Musamman. Masu sauraronmu, baran addu'an zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasarmu da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imaninmu, ka taimake mu darajar Annabi da Alƙur'ani. Masu sauraronmu, bar mu tsunduma a cikin shirin, a cikin littafin nan mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne, tare da taimakon Manu wanda yake Libya. Sannan kuma ku shiga a cikin channel YouTube, ku rubuta TV Grambe, ku dangwala mana yatsa, ku yi ƙoƙari ku yi mana subscribe, sannan ku raba ma 'yan uwa da aminan arziki. Masu mu, yanzu bari mu shiga a cikin littafin. Abin da yake faruwa shine, Alhaji Amididi babban yaya daga Kwaraka na, ina gaishe ka. Wannan labari shine, masu mu, yanzu bayan kare wannan liyafa da aka yi, wannan mutanen kowanne ya kama hanya don tafiya a gidansa. Musamman idan kuka ɗauki wannan matashi mai suna Zaharaddini da kuma ƙanwarsa da kuma matarsa wadda aka ce mata Sara. Zaharaddini yana farin ciki da jin daɗi, ƙanwarsa sai murmurniya take yi. A lokacin nan shikenan sai yake cewa, "Ƙanwata, yaya dai aka yi?" Ta ce, "Bari, gaskiya da a ce kowane mutum haka yake yi, ina ganin wala Allah da mutane ai sun ji daɗi." Sai ce, "Kamar me fa?" Irin kyakkyawar ɗabi'ar Alhaji Rabi'u ya sa kowa ƙaunarsa yake yi. A lokacin nan sai yake cewa, haka ya kamata a ce kowa an same sa, amma sai dai abin yake da wahala, saboda kowane ɗan adam da Allah ya ƙera sa, sannan ya sa masa wasu abubuwansa, kuma sannan ga irin yadda ɗan adam zai fandare ma lamarin Ubangijinsa. A lokacin nan sai ta ce, "Yaya, ni kam ina da magana." Sai ya ce, "To, faɗi in ji, wace maganar fa?" Sai take cewa, "So nake yi in muka je wajen shari'an nan gobe, in ce kawai ya sallame ni." Sai ce, "A nan kotun kuma? Ina laifi dai ki jira har a yanke musu hukunci. Baki sani ba fa, mutane ne 'yan harƙalla, an ga dama a sake su ko kuma a kai su gidan yari." Ta ce, "Kai, idan an saki irin wannan mutane, to wa zai saura kenan a ɗaure?" Sai yake cewa, "Aiki dai baki sani ba, ai akwai mutanen da suka tafka mugun aikin da ya fi nasu, amma suna nan an sallame su, ba don komai ba saboda irin gata da ɗaure gindi." Sai take cewa, "Kai, wannan ministan shari'an baya yarda. Sannan kuma ina mai tabbatar maka cewa shugaba da kansa na ƙasa ya yi tsaye ne tsayin daka don tsaye da gaskiya da adalci da amana. Kana tunanin cewa da irin wannan abin za a ƙyale shi a cikin ƙasa ya yi ta haɓaka kenan? Shikenan matasa su koma su bijire su faɗa wata hanya ta illa a rayuwa? Duk da matasa sun shiga a cikin wani fanni irin wanda suke shiga a cikin hanyoyin da ba su dace ba, kana gani ba ƙara gurɓata lamarin ne ba ake yi?" Sai ce, "In kam wannan tunanin naki in dai kowa yana da shi, to lalle za a samu sassaucin lalace matasa a cikin ƙasa." Sai take cewa, "To, Allah da ya kyauta." Amma ya ce, "Allah ya kai mu gobe da safe." Yanzu kowa ya je ya shiga gida don kwantawa. Mutumin ka mai suna Masalo da shi da matarsa wadda aka ce mata Hajiya Salma, Allah sarki, da ɗansu wanda suke riƙe da shi wanda aka ce masa Baban Gida, saboda an sanya mai suna mai suna Rabi'u. Kaga tunda yana da suna Alhaji Rabi'u, yanzu ya zama Baban Gida kenan. Dan uban ba zai kira sunan ba saboda kunya da da'a, haka zalika ita ma uwar saboda kunya da da'a. Ba an ce haramun ba ne, amma ana yin haka ne saboda irin ladab na ɗan adam wanda yake da shi a cikin tsarin rayuwarsa. Idan aka ce mutum baya da kunya, baya da ladabi, ba da'a, wani irin mutum ne wannan? Amma kana ganin irin waɗannan abubuwan suna faruwa saboda fitsara ta kai fitsara a yanzu, wanda mafi yawa ma kake ganin sirika ta kire sunan sirikinta taƙai, ko a'a ta kire sunan siriko ta taƙai. A'a, babu wani ladabi. Ba fa an ce haramun ba ne, a yi hankali ka a canza min magana. Abinda ake magana a nan, ina ladab, ina ɗa'a, ina kunya, ina an kai da su? Yaushe aka kai irin wannan mataki? Shin shikenan mu kowane lokaci so muke mu zama Turawa? Dole abin da Bature yake yi shine kake so ka yi kwaikwayo ka yi a cikin al'adarka? Akwai al'adar da bata saba ba. Me yasa ba a iya amfani da irinsu tunda ba sabo bane, ba laifi bane? Dan baka kira sunan sarkinka ka yi sabo kenan? A'a, baka yi sabo ba, baka da laifi. Da haka in kuma ka kira baka da laifi. Ba mu, ina ganin walakila mu koma irin waɗannan ɗabi'u, su ne suke ɗora mu akan turba ta tarbiyya kyakkyawa. Yanzu a cikin wani magana ma mu na wannan littafi shine Allah abin da yake faruwa.
Yanzu shi kenan sai yake baban gida baban gida, haka zalika yana son ya yi masa wasa. Matarsa Salma tana kallonsa a cikin farin ciki da jin daɗi. Ta ce, mai gida, na yi kewarka wani ɗan kwanaki. Sai ya ce, baki sani ba, ai ni ma na yi kewarki. Daurewa kawai nike yi saboda kar su baba da mama su ga irin zalama ta. Kar ka so yadda mama take zolaya ta, kowane lokaci cewa take yi, a alamu dai soyayyarmu da ni da kai ƙarfafa ce. Sai yake cewa, haka mama take faɗa miki? Ƙwarai kuwa. A lokacin nan sai Masalo yake cewa, na so a ce mamata da babana suna da rayuwa, wallahi da na gwada musu so da ƙauna na irin ɗa a wurin iyayensa. A lokacin nan matar sai ta zo ta jingina gare sa, sai ta riƙe shi tana kallon sa, ta tausaya masa inda take cewa, Allah ya ji kansu da rahama ya gafarta musu, Allah sa sun futa, kuma abin da kake faɗa a yanzu a zuciyarka yake, haka Allah zai sanan maka da shi. A lokacin nan sai ce, na gode matata, ka je ka futa mai gida, kana da buƙatar hutu. A wannan labarin ma mu mutumin ka mai suna Mubarak, Allah sarki, yanzu da ya tafi a gida ya samu mamarsa inda suka zamna, sai yake ba ta labarin irin liyafar da Alhaji Rabi'u ya yi da kuma wanda ya yi ma liyafar mai suna Masalo. Sai take cewa, ai shi kyakkyawan mutum da ɗabi'unsa da halayensa nan ne ake ganewa. Sai take cewa, ka gani ko? Me ka ɗauko daga ciki a cikin darasi na rayuwa? Sai ce, mama, ai ina roƙon Allah ya kashe ni a irin wannan turba, saboda babu abin da za ni iya cewa face in ce na samu taimakon Allah da kuma yadda kuka tallafa min ta amince min da in je in yi karatu. Daga yanzu na san wane ne Allah da manzansa, sannan kuma na san gaskiya da rashin gaskiya, sannan kuma na san yadda zan tafiyar da rayuwata gwargwadon hali. Mama, kurakuran da na aikata can farko, ta ce, kaga wannan tsofan zance an wuce sa, mun yafe maka tuntuni. Sai ce, ina baba yake? Ya kwanta, ka san dattijo gajiyayye ne. Sai ce, Allah sarki, don Allah mama idan ya tashi koda cikin dare ne, ki isar mini gaisuwa ta da ce masa ina ƙaunarsa. Ta kalle sa, ta ɗauki hannunta ta ɗora a kansa, sai ta murza bayan ya cire hularsa lokacin da suke magana da ita. A lokacin ya ce, mama, idan Allah ya sa safe ya yi, kafin in shigo wurin baba ku shaida masa zan tafi kotu. Ta ce, la, me za ka yi kotu kuma? Ya ce, ba shari'a ba za a yi? Ashe waɗanga mutanen da aka kama har da waɗannan mutanen cewa da kan kura da shi mai suna Hadi ɗan baba? Sai take cewa, kai dai bari, ashe waɗannan mutane 'yan sai da uwaye da 'ya'ya ne da ƙanne? Sai yake cewa, Allah sarki, Allah ya raba ni da fitina. A wani lokaci mama har son suka yi su ja ni. Sai ta ce, ka ƙetare rijiya da baya, da ka shiga cikinsu da yanzu mu mun leƙa barzahu. Sai ya ce, haba mama, a duk abin da ya taɓa ku to lalle hankali na zai tashi. Sai take cewa, ka guji mutumin da yake son ka yi kuɗi kai tsaye ba tare da sanin wani irin kuɗi ba ne. A lokacin nan ka nemi halaliyarka daga Allah, in Allah ya ga dama sai ya azzita ka. A lokacin nan ya tafi ɗakinsa ya zauna, da ya zauna shi kenan sai ya ta yi wanka ya yi arwalla, sai zo ya ɗauko littafin Allah Alƙur'ani sai ya fara karatu. Yana karatu a cikin zuciyarsa amma yana fitowa kaɗan kaɗan a cikin bakinsa saboda kai ya tada iyayensa ko maƙwabta, saboda kun sa akwai wani karatu da mutane suke yi wanda a wani tarihi ya bada a Makka a lokacin da annabi yake wucewa wani na karatu. To dai ni bai son shiga ba saboda ni ba malam ba ne, amma duk abin da kake yi in dai a cikin dare ne ka sauƙaƙa ma maƙwabta, kar abin naka ya zama riya, saboda riya kaga aiko shi Allah ban san kowane sakamako za ka samu gare sa ba. Ji gwargwadon hali kayi don Allah, Allah ya sani. A wannan magana ma mu na wannan littafi shine yanzu lokacin da haka ta kasance ya ci gaba da karatu, ya ci gaba da karatu, sai da dare ya yi ya ji alamar kamar bacci zai kama sa, ya kai ga inda zai cewa ya huta, sadakallahul azim, ya aje. A lokacin nan ya sa wani ɗan abu sai ya sa makari ya aje Alƙur'ani. Daga nan dai ɗan gishin gida bacci ya ɗauke sa. Yanzu a wannan littafi ma mu shine a cikin dare mutumin ka wanda aka ce masa David, ka diba irin kuɗin David, ka diba irin jin daɗinsa, amma yau gashi jin daɗin nan duk ya rage. Ta ce, kai, wai me yasa ni ma wannan sana'a?
Bayan ko ka samu kuɗi, ka tambayi me yasa ka wannan sana'a? In ji wa, in ji mai suna Alhaji Kuku? Wace irin magana kake yi? A lokacin da ka yi faɗuwar kuje ƙasari a wajen mai suna Alhaji na Muduka, ba kai tunanin haka ba? Shin lokacin da ka samu kuɗin, me yasa ka ƙi fita? Sai yake cewa, na san da ko na fita ba zan tsira ba, shi yasa ni daure ina cikin wannan sana'a. Sai ce yanzu ka fara lidama, bayan yanzu shi kenan walakila mun zo a gidan yari? Ni dai ina ganin wannan kuskure ne, zancen da kake faɗa na banza ne, ba wani abin da za ka cewa face ka yi haƙuri, tunda dai walakila in safiya ta waye za a kai mu kotu, muna sawa ga ranmu za a sallame mu, saboda mun taka matattakala, ina gani ko wala Allah inda muka taka za mu yi nasara. A lokacin nan sai ce to, idan ko haka ta kasance, lalle da dai mun yi sa'a, wallahi da mun samu abin yi gabanin haka ta lalace muna. Kai, amma ko Allah waddar wannan yaro, ashe dama shi Zaharaddini da ƙanwarsa wani tarko ne ya haƙa mumu? Shi yasa ni ta neman wannan zobe a wurin yarinyar nan take mini shigo-shigo ba zurfi? Amma kwananta ya ƙare, duk ranar da aka sallame mu, a ran nan na san yadda zan yi in kasara ta. In ji wa, in ji mai suna wanda aka ce masa Dabib. To, yanzu shi kenan, shi dai kan kura bai ce mm bale mm ba. Haka zalika shi ma wanda aka ce masa Hadi ɗan baba yanzu ta kansa yake yi. Ga kuɗin a gida, ga dukiyar a gida, amma su kan suna gidan yari. Sannan duniya ta shaida su ga abubuwan da suka yi da ɓannar da suka tabka kuma da irin laifin da suka aikata. Kisa na mutum, ko da dai a ce ɗan uwanka ne, kai ma ka san ka yi laifi a kan doka ko? Sannan ka taka dokar Allah, sannan ka taka doka ta tsari na duniya a al'adance, a tsarance, a rayance, ka san dai ba a kisa ko? To, saboda kuɗi? Subhanallahi. Yanzu shikenan ma ranmu. ‘Yan iya magana suka ce mai ƙarya da gobe safiya yi ta kai. Yayin da safiya ta waye, shikenan. Yanzu wai rago na ganin duhu, safiya ta waye fa, amma shi duhu yake gani saboda shi rago ne. Yanzu sai aka fara yadda za a yi zuwa gaban kotu. Zaharaddini ya yi wanka, haka zalika ƙanwarsa, matarsa ba da ita ba, za su tafi kotu. A lokacin nan shikenan suna fitowa daga ɗaki, sai ga mutumin ka wanda aka ce ma wa shine mai suna Mubarak, yana tsaye a bakin gida. A lokacin nan sai ce, a'a, Mubarak lafiya? Sai ce lafiya ƙalau. Don Allah a taimaka min a wuce da ni, ni ma ina son zuwa kotun ne. Sai ce to shikenan ba laifi, kana iya shigowa mota. Sai suka shiga tare. A lokacin nan yarinyar nan tana nan cikin mota, wadda aka ce mata wa sunanta Tsayyaba. Sai ya ce Zaharaddini, ya ce na'am, don Allah ina neman ka yafe min. Sai ce me aka yi ne Mubarak? Sai ke cewa akwai abubuwan da suka wuce can farko, na san ka san da su, ba sai na dawo a kansu ba. Ni yanzu na tuba, na bi Allah, na bi manzansa. Kaga inda nake nan, na samu Alƙur'ani, Allah ya amince min, ya tsaya a cikin ƙwaƙwalwata. Babu abin da nake tunani face in karanta littafin Allah in ji daɗi. A lokacin nan sai ce, kai barkanka, gaskiya na taya ka murna da farin ciki. Idan ko haka ne, kaga za mu dinga tilawa a wurinka kenan. Sai ce kai wane ni? Ni ma har yanzu nema nike yi. Kai ma ka shiga karatun ne? Ya ce tuntuni, a wajen Malam Mutare nake yin karatu. Sai ce ka kama babbar kafa, wannan malamin an san shi. An san shi da ba da karatu da fatawa, sannan da tsayawa kan gaskiyarsa na malami wanda bai tsaya a ƙalƙashin kowa ba, sai ya tsaya a ƙalƙashin Allah Maɗaukakin Sarki. Shi ne malami. Ina mai tabbatar maka cewa duk malamin da kake gani a gindin wani, ko a gindin hukuma, ko a gindin mai kuɗi, ko a gindin wani raɓe, to ka ce masa dai malam. Amma kana son ka samu malam na Allah, shine wanda yake tsaye a ƙalƙashin Allah, yake zamme a ƙalƙashin Allah, duk al'amarinsa wurin Allah, sannan bai zuwa a wurin kowa, sannan yana iya faɗa maka gaskiya kowane ne kai. Don Allah ka yarda da shi. Amma mutum da walƙila yake ƙarƙashin wane kowa ne, ka san in gaskiya ta ratso kanka ai sai dai yake ci.
Sai dai ya ce maka aha, sai dai ya kawo maka wani irin wani karatu, ya yi maka wani abu, shikenan ya juya, shikenan a wuce wurin, saboda katuwansa ya ɓaci. Malamai suna iya ƙoƙarinsu, amma muna kyautata zaton cewa da shi Malam Mutari, in ji mai sunawa wanda yake magana, shi mai suna Mubarak, ya ce ai ka kama babban malam. A lokacin nan shi kenan ya ce kaga ko kanwata karatu za ta yi. Sai ce haba dai, to ba ta yi aure ba rabe na da ita? Sai ce af, wace magana kake kamar mai da hannun agogo baya? Mijinta fa yana cikin mutanen da aka kamo. Sai ce i kai, na ma tuna, to amma duk da haka ai ita matan aure ce. Sun isa a kotu, ko da suka zo an kawo mutanen kotu. Kotu ta cika makil, mutane har a waje, har an hana ma wasu shiga sakamakon yawan da kotu na mutanen da suka zo. Kowa son ya kai ji wannan badakalar yaya za a warware ta. Kai, yanzu mutane suke cacar baki a waje, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Yanzu an ga dama fa mutanen ga a sake su. Wani na ca kai, wani irin hankali zai ɗauki wannan magana da kake faɗi? Ka ya ce da Allah ka bari, na aka sha kama mutane turmi da taɓarya. Ina nufin mi cewa an kama su da laifi amma sakinsu ake yi. Sai ce to ba yanzu ba ne, da ne. Sai ce kai dai, kai dai. Sai ce kai, ba yanzu ba ne, ina mai gaya maka ba raba kamar bana ce ba, saboda bana an samu canji sosai. Sai ce tun daga jagoranci na shugaban ƙasa tare da gwamnatinsa har ministan mai kula da shari'a, ina mai shaida maka cewa duk wanda ya yi laifi sai an kwamishe shi. Sai ce to shikenan za mu gani, ba dai su o'o suna ciki ba? Ya ce kai dai, ha ha, su o'o nawa ne aka dankare? Na haka ni dai wannan magana taka ban yarda da ita ba. Mutanen da suke waje suke wannan magana. Ba ka iya hana ma mutane magana lokacin da suka zo a wurin da suke so su ji an bayyana gaskiya ko rashin gaskiya. Yanzu a wannan littafi ma mu mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki ne, an runtuɓo su a cikin kotu. Inspector Abbas yana nan. A lokacin da inspector yana nan tare da abokinsa wanda aka ce masa Alasan, sannan da sauran jami'an tsaron da suka rako shi. Sun zo ne walƙila ko da kotu za ta neme su. Yanzu shi kenan lamari na kotu ne, ba na Abbas ba ne. Lamari ya koma a hannun kotu, ba na kowa ba ne. Yanzu kotu da ta yi larwai ta ƙare ta fara bayani, an ka fara karanta dokoki, aya kaza, sakin hannu kaza, inda ya makale ko ya miƙe, inda ya yi rata ko ya tsaya. Haka dai aka fara karanta su ɗaya bayan ɗaya, sai da aka kai inda aka shimfiɗa tsarin yadda doka da oda ta ce ma masu irin wannan laifi. Yalla, dukkan laifuffukan da aka tuhume su da su, sun yadda sun amsa laifin, amma isa da ƙasaita da belin da suka tambaya suna ganin sun samu. Amma sai dai duk da waɗanda suke masu kare su, waɗanda ake ɗauka don su zo su yi maka tsaye-tsayin daka don su warware su taho da kai, amma belin bai samu karɓuwa ba, saboda tun can baya sun sha haka kotu bata amince ba. A lokacin nan shikenan, yanzu fa shari'a ta yi zafi har ta kai wani lokaci sai aka je hutun ƙarshen lokaci. Za mu dawo, muka dawo za a koma aiki. A lokacin da aka fita, yanzu mutane fa 'yan jarida suka yi wuf a wurin mutane da kuma masu shari'ar da kuma waɗanda aka ɗauka lauyoyin masu kare su da kuma lauyoyin da suke na gwamnati ne masu tsanantawa ga irin waɗanda suke da wannan laifi. Kowa ya faɗi albarkacin bakinsa. Isfota su ba sa magana a irin wannan magana. A haka dai shi ma suna nan. Mutumin da aka ce masa Zardini da ƙaunarsa ta ce ka dibe shi ko kumya baya ji. Alawar dare wannan al'amari nasa san bai yi daɗi ba. A lokacin nan shi kenan sai yake cewa na gode maka Allah mai girma da ɗaukaka, ina ce maka sam ni abin da kake cewa ban gane ba. Sai yake cewa baka fata baka gane ba? Sai ce eh. A lokacin nan sai yake cewa ka san menene nake faɗa nan shine? Sai yake cewa oh, yanzu na gane ka. Sai ya ce Mubarak kakkai nisa, Sai ce, Mubarak, ya ce na'am. Zauna kawai, bar mu jira shigowar kotu, walaƙila za mu samu sakamakon da muke so. Ga alamu wannan masu shari'a da gaske suke yi. Kaga yadda su kansu lauyoyin gwamnati suka tsananta wannan lamari, kaga su ko lauyoyinsu yadda suke ƙoƙarin a samu belinsu daga irin wannan al'amari. Oh, lalle tsari na rayuwa ba da laifi. Shi ne ya ce kana iya ɗaukar lauya ko da kana da laifi. Yanzu mutanen da suke nan waje yanzu kai shi kenan. Allah sarki, an jima kaɗan sai aka dawo. A lokacin da aka dawo yanzu sai aka koma kotu. Shigowa kotu da wuya, ba a ɓata lokaci ba, nan da nan aka zartar da hukuncin da ya cancanta akan waɗanga masu laifin nan. Laifin da aka yi har da shi na mu duka da yake kwance a ƙas, wanda ya mutu yana lafira, shi ma da shi a cikin shari'an nan. An yanke musu hukuncin da ya cancanta da su da irin laifukan da suka cancanta, sannan a kai su gidan yari a garkame su, su yi shekarun da suka cancanta na irin laifin da suka aikata, laifin da baya da daɗin ji ko kaɗan. A lokacin da suka ji haka, kowannensu ya sadda kai, saura daga ciki sai dai kuka. A lokacin da suka ji irin shekarun da aka daɓa musu, wannan ya sa Zahraddeen ya yi farin ciki. Esfakta ya ce, na gode maka Allah mai girma da ɗaukaka, ashe ko da ƙarami yake da gaskiya, Allah zai ba su abitai. A lokacin nan shi kenan, yanzu kai kotu ta sallami kowa. Wane ne? Alhaji wanda aka ce masa Gamzaki, Alhaji Kuku kan kura, tare da wanda aka ce masa Hadi ɗan Baba da David da sauran jama'ar da suke tare da su da waɗannan muƙarraban nan, dukkansu aka ɗunguma su, aka ce su je su zamna gidan waƙahi na tsawon shekaru masu yawan gaske. Tab! Kuma sannan aka murƙushe wannan cibiyar tasu, cewa da wannan majalisar shan jini. Shikenan. Yanzu fa da aka fito mutane suka ce, kai, wannan abin fa yayi gaskiya, wannan tsarin yayi, wannan gwamnatin ta yi daidai. Idan ko haka ake ma kowa, dole ne wanda a tamna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Kaga masu laifi daga yanzu za su shiga taitayinsu. Da sai kaga mutum yana tafka ɓarama, amma ko da an kai sa sai ka ji wai an sallame sa. To ina ganin ashe yanzu ba haka nan ba ne. Na yadda da maganar ka fa, wallahi Mudi ɗazu da kake ce mani wallahi za a yi adalci, cewa ni san ba za a yi ba. Ashe adalci gaskiya ne, in ji Allah. Duk wanda ya yi adalci yana da sakamako a wurin Allah Ta'ala maɗaukakin sarki. Masu sauraronmu, za mu tafi hutu. Idan muka sha ruwa, za mu komo aiki.